Labarin Hamisu telan mata. Hamisu ya kasance shi kaɗai ne tela a cikin wani gari wanda ake kira da Gidan Ruwa. A cikin wannan gari ya iya ɗinki, amma idan har ke mai kyau ce, kwata-kwata baya ansa kuɗin ɗinkin ki. Saboda haka Hamisu ya yi ƙaurin suna har a maƙotan ƙauyuka da ke kewayensu ana kawo wa Hamisu ɗinki. Sai dai akwai wata yarinya wacce ake kira da Ruma. Ruma 'yar gidan wani babban soja ne, amma son zuciya da kuma kwaɗayi ya kai Ruma ga gurin Hamisu telan mata. Ruma ta zo gurin Hamisu telan mata. Dama Ruma mace ce mai matuƙar kyau wanda dukkan wani saurayi da yake cikin wannan ƙauye ya riga da ya san labarin Ruma saboda irin jan hankalin da take yi wa samari. Ta zo gurin Hamisu ta kawo mai ɗinki, sannan ta ce da Hamisu kwata-kwata ba ta son wannan ɗinki ya daɗe, saboda haka VIP za a yi mata, aikin sauri take so. Hamisu ya ce to shikenan, babu matsala. Yanzu dai zaki tsaya in gwada ki ne ko kuma zaki je ki dawo? A lokacin da zai gwada ta babu kowa a cikin wannan shagon. Ruma ta ce kawai dai ka gwada ni. Garin gwaje-gwajensa da kuma aune-aunensa ya je ya fara taɓo inda bai dace ba. Daga nan Ruma ta fara shiga cikin wani yanayi. A nan aka samu matsala. Hamisu ya je ya yi amfani da Ruma har ya mata ciki. Suka yi lalatar su a cikin wannan shagon ɗinki wanda babu kowa, babu wani mai ganin su sai dai Allah. Sannan Hamisu ya ce daɗin ƙarawa ma ba zan anshi kuɗin aikin ki ba, saboda ke kyauta zan miki ɗinki, kuma idan har kina da wasu kayan ma in kika kawo hakan ta sake faruwa zan ƙara yi miki ɗinki kyauta. Ruma ta ce to shikenan, nagode, ta kama hanya ta tafi. Bayan watanni Ruma ashe ta kamu da cikin Hamisu har na tsawon wata 3. Mahaifin Ruma ya fuskanci abin da ke faruwa, saboda haka ya kira mahaifiyarta yake tambayar da cewa anya wannan yarinyar lafiya kuwa? Mahaifiyar Ruma ta ce eh, ƙwarai da gaske, zazzaɓi ne ko yake damunta. Ya ce shi gaskiya bai yadda ba, saboda haka su tafi asibiti. Ana zuwa asibiti aka yi awo aka tabbatar da confirm yarinyar nan Ruma tana da ciki. Sannan ya fara tuhumar ta akan waye mata wannan ciki, kuma gashi tsohon soja ne kuma babban soja ne a ma'aikatar sojoji. Saboda haka ya je ya tattaro gaba ɗaya 'yan uwansa sojoji akan a zo a nemo shi. Aka fara bincike. Daga ƙarshe dai Ruma ta kai mahaifinta gurin Hamisu, sannan Hamisu ya dage ya cije ya ce shi tabbas ba shi bane ba. Sannan mahaifin Ruma ya ce to idan har kana so a tabbatar da ba kai bane, to ya kamata a je asibiti domin a je a yi test. Ana zuwa asibiti aka tabbatar da confirm eh shi ne. Daga nan fa aka kama shi aka kai shi barikin sojoji, sannan aka mai mugun duka tare da hukunci mai tsanani irin horon da sojoji suke yi wa mugun ɓarawo. Daga ƙarshe Hamisu ya sha matuƙar wahala inda ya ƙare rayuwarsa a cikin bursin. Daga ƙarshe da aka yana matuƙar shan wahala sai aka nemi wata 'yar alfarma akan a fito da shi kawai a haɗa shi aure da Ruma, saboda a yanzu haka rayuwar Ruma ta lalace, dukkan samari ma ba sa zuwa gurinta. Kawai aka ce to shikenan, kawai aka fito da shi. Daga ƙarshe dai an haɗa su aure da Ruma. Wannan shine ƙarshen dukkan wani mai son zuciya. Ya kamata don Allah mutane mu gyara, kar mu biyo kwaɗayi da kuma son zuciya, saboda idan har muka biyo son zuciya to tabbas zuciya za ta kai mu ta baro mu, inda sai mun yi da gaske da addu'a da kuma roƙon Allah sannan har Allah zai so ya fito da mu daga cikin wannan tsaka mai wuya. A ƙarshe dai ina cewa wannan shine jawabi na da kuma faɗakarwar da nake so na yi.